Dokokin chatting. Don't ever give a woman straightforward answer except it is a capital no. Kar ka kuskura ka ba wa mace answer straight, direct answer, kar ka ba ta direct answer. Ya kake? Kar ka ce mata lafiya, direct answer ne. Ba na jin daɗi. Me ke damunka? Har yanzu ban kira doctor na na tambaye shi ba ko malaria ne ko Ebola yake damuna. Wannan ya zama indirect. Kar ka yadda ka yi chatting da mace ka ba ta direct answer, sai dai ka ba ta indirect. Except it is capital no, sai dai in za ka ce mata a'a ko kuma no da Turanci. Don't ever reply all her messages. And don't ever rush to reply her messages whenever you are busy. Be a man and be a man. Kar ka kuskura duk message da ta turo maka ka yi replying mata. Sometimes ka bar ta a blue. Hakan yana sa ta tunani. Sannan kuma kar ka yi gaggawa idan ta turo message ka tura a lokacin. Don za ta ɗauke ka namijin ɗan zaman banza wanda bai san me yake yi ba. Ka zama namiji wanda yake amfani da wani method, pull and push. Idan kana so in maka bayani, ka min magana a WhatsApp, zan maka bayani me ake nufi da pull and push, saboda bayani ne wanda yake neman lokaci kuma ban da lokaci yanzu. Wannan shine dokokin chatting. Idan mace ka tura mata saƙo ba ta turo maka saƙo ba, kar ka yi double text, kar ka tura saƙo sau biyu. Idan ba ta tura maka saƙo ba, ko da zai kai sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sati huɗu ya kai. Idan ya kai wata ɗaya ko kai sati biyu, sati uku, akwai abun da zan gaya maka ka gaya mata, za ta yi maka reply. Ka zama na cewa kana ɗaukan kanka da daraja da mutunci. Idan ba haka ba, za ta ɗauke ka namijin da bai da aji. Kuma da zarar ta ringa kallon ka namijin da bai da aji, ba za ta iya soyayya da kai ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.